Kana jin matarka da ta sa ka halaka za ta bi ka kabari? Wallahi gawarka in aka kawo aka ajiye a falanka, wallahi in ka tara matayenmu mutum 10 daga cikinmu, da kyar za a samu matan mutum biyu da za ta iya kwana da shi, domin tsoro take ji ba za ta kwana da gawa ba. Dan ita kake abin da kake, ‘ya'yan nan naka ba wanda zai kwana da kai. Lokacin da aka haƙa ma, kuma wallahi duniya ta iya hisabi, ba abin da ya fi duniya hisabi. Kai ka haɗa duk abin da ka haɗa, ka yi gida 100 by 100, 200 by 100, 200, ka sa CCTV, ka yi sa generator, ka yi komai naka, duk abin da za ka yi ka je ka yi. Kana da filaye, kana da hisabat. Wallahi in ka tashi mita ɗani 5 ne ko 17 za a yi ma, ɗan abu ne za a yi haka, a ja shi babba, a yi wata ‘yar uwa uwa a tsakiya, ‘ya a tsakiya, a soka ka. Ƙirjinka sai an danna shi, ɗuwawunka sai an danna shi sannan zai shiga. Zanen da aka lulluɓe ka sai an zare shi don kai ya halaka. Duk shaddar da kake sawa da kaya mai tsada, mahaukacin da yake kwana a unguwa, a kasuwa, irin suturar da ya sa ita da a kai ka. Wannan dai likafanin ne fari. Gwamna ne kai, minista ne kai, babban ɗan kasuwa ne, mai kuɗi ne, wannan suturar ta mahaukaci mara galihu iri ɗaya za a kai ku da ita. A danna ma itace, a jiƙa ƙasa, a yaɓe ko ina. Masoyinka shine yake cewa ga ƙofa can ku toshe, a tattoshe, a haɗar man ƙasa. Ba wanda zai iya zaman awa ɗaya bayan an binne ka, la ɗanka wala ƙananka, la yayanka wala babanka, ballantana matanka ma suna gida. Ba wanda zai iya, kowa zai taho daga makabartar. Da an zo an zauna za a fara zaman makoki, ‘ya'yanka duk wanda suka samu ɗan minti biyu su sarara, daga cikinsu wani zai ce ya Manchester yau nawa da nawa aka yi, wallahi ya gama ta taka. To wannan zaman wa za ka yi wa? Kanka za ka yi wa. Don haka ka gyara kanka, domin na gyaru, ka gyaru, wannan ya gyaru, shine society. Mun gyaru gabaki ɗaya, sannan sai al'umma ta gyaru, sai mu fita daga cikin wannan ƙasƙanci. Ko ba mu san shekara nawa za mu yi ba, wataƙila muka kwanta sai mun shekara 10,000. Tun lokacin annabi Adam fa suna ƙasa suna jira, su annabi Nuhu suna ƙasa suna jira, su annabi Shu'aib, duk wanda suka mutu a baya suna ƙasa suna jiran mu mu zo. In ma bacci kake takama da shi, akwai lokacin da zaka kwanta sai ka yi shekara 10 ko 30 akan bacci. Me za ka yi? Sannan duk wannan in ta ƙare bata tashi ba, akwai ranar tsayuwa, ranar da za a shekara 50,000 a tsaye. Shekara 50,000 a tsaye, yinin kawai kana jiran hisabi, ina za a kai ka? An kusanto da rana bayan shekara 50,000 ɗin nan kana tsaye, sannan kuma a ɗora maka hanya guda biyu ce, in baka hau ta aljanna ba kana wuta, in baka hau wuta ba kana ta aljanna, babu ta uku. Ko ba wanda zai tuna da kai a wannan mawaƙif ɗin, ba wani ɗa ko uwa ko baba ko ɗa kowa da zai tuna da kai. Kowa nafsi nafsi yake. Yau mai firrul mar'u min akhihi ne wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi, likulli imri'in minhum yawma idhin sha'anun yughnihi. Me sha'anun yughnihi? Ka wadatu, ina zaka? Me ka taho da shi? Duk wanda ya ga ka ɗauko kayan banza na zunufi, wallahi ko ɗan da ka haifa ne kaucewa zai yi, dan kakka jamar. To wannan tafiyar da take gabanmu shine muke cewa mu gyara kawunanmu, mu koma ga Allah, mu karanta addini, karatu na gaskiya, mu fahimce shi, mu bautatawa Allah, mu kyautata zuciyarmu. Wannan ita ce tsira. Allah ka tsirar da mu, Allah ka tabbatar da mu akan tafarki.
Allah ka taimaki musulmi a duniya. Allah ka taimaki 'yan mutanen Gaza. Allah ka taimaki mutanen Falasɗin. Allah ka ba su nasara. Allah ka taimake su. Allah ka agaza musu. Allah ka karya Yahudawa. Allah ka karya masu goyon bayansu. Allah ka karya munafakan da suke taimaka musu a cikin musulmi. Allah ka agaza mana da agazawarka. Allah ka ba mu shugabanni na gari. Allah ka ba mu shugabanni na gari. Allah ka iya mana da iyawarka. Allah ka gyara ɗabi'unmu, ka gyara tarbiyyarmu, ka tarbiyyantar da 'ya'yanmu, ka sa albarka a rayuwarmu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barakatuhu.